Dr. Nazifi Inuwa, ɗaya daga cikin manyan malamanmu da suke tare da alhazai, kuma malami wanda yake sa'a ne na karatu a rasu Malam Jafar, Allah ya saka masa da alheri, mafasarin Alkur'ani kuma limamin masallacin Juma'a a Kano. Malam Nazifi, wannan rana, ranar tarwiya, me yasa aka raɗa maka wannan suna?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Duk wanda ya yi karatu na zaure a gaban malamai, in aka zo bayanin ranar Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan rana ta 8 ga wata ita ce rana ta farko da alhazai suke fita ga baki ɗayansu zuwa Mina. Kuma tafiya Mina a wannan rana ina daga cikin sunnoni na aikin haji, wanda in so samu ne ana son mutum ya fita daidai lokacin walha, amma in bai samu dama ba, a duk lokacin da ya samu zuwa to babu wata matsala. Kuma wannan rana, kamar yadda malamanmu na soro suke fassara ta, ranar 8 ga wata wacce ake cewa da ita yawmut tarwiya, suna cewa da ita ranar ɗurar ruwa. Saboda a wancan lokacin ruwa ina da matsananciyar wahala, musamman ga wanda zai tafi aikin haji, to ikan yi wa kansa shiri ne na musamman saboda tafiyar ƙasa da tafiya akan dabbobi, kuma gashi yanayin Makka faƙo ce, ba guri ne wanda yake mai ruwa da yawa ba, ko da an haƙa rijiya ma ba lallai ba ne a samu ruwa. Saboda haka ita ake cewa da ita ranar ɗurar ruwa, saboda a wannan lokaci kowane alhaji yakan yi wa kansa tanadi na ruwan da zai yi amfani da shi a zamansa na Mina. Kuma wannan rana ce wanda ya kamata a ce duk wani wanda Allah ya bashi ikon halartar aikin haji to ya fara sa wa kansa shiri na haƙuri, saboda aikin haji yana tare da matsaloli irin nasa da damuwa irin tata, amma dai duk wani aiki na ibada wanda za a samu lada, to za ka ga wannan aikin ba zai rasa wata jarrabawa a cikinsa ba. Musamman zama ma da wannan kayan shi ma wani nau'i ne na wata jarrabawar. Kuma ya kamata mu ƙudurce cewar wannan gurin da za mu je, mun je shi ne saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya, haka ya nuna, kuma haka ya yi a aikace. Kuma kamar yadda mai magana na wanda ya gabata ya faɗa, za mu yi salloli guda biyar ne a wannan guri ga wanda suka samu zuwa da wuri: azahar, la'asar, magariba, isha.